Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 39 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ina fitowa ya haɗe fuskarsa kamar ba shi ba, ya miƙo min hijab na karɓa na saka. Ya ja mu sallah sai da muka kammala sannan ya dafa kaina ya addu'a neman alkhairi da kuma kariya daga sharri kamar yadda sunna ta koyar. Bayan mun kammala ya ta karanto mana addu'o'i waɗanda suka daɗe suna bani mamaki. Don ban zaci ya san wani abu makamancin wannan ba. Bayan ya kammala ya kalle ni da murmushinsa mai kyau ya ce, "Ke ma ki karanto mana taki addu'a domin duk muna buƙatar taimakon juna." Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma na shiga kwararo mana addu'o'in samun albarka da zaman lafiya. A hankali ya miƙe tare da ɗaga ni. Ya ja ni gefen gado ya zaunar da ni. Yana, "Zo ki zauna, na san yunwa kike ji." Shiru ne kawai ina bin shi da ido har ya ɗauko naman kaza guda biyu ya buɗe wanda yake ɗauke da dafaffe da kuma soyayye. Sai tashin ƙamshi suke mai mugun daɗi. Duk yadda ya ta lallaɓa ni ban wani ci da yawa ba, madarar kawai na zage na sha sosai domin ta yi min daɗi. Tastin ɗinta kamar wadda Mama Khadija take bani kwanaki kafin biki. Da muka kammala da kansa ya tattara kayan ya fice, ganin ya ɗau lokaci bai dawo ba ya sa na shige banɗaki. Na wanko bakina da kalolin man wanke baki. Ina yi ina huro iska ina shinshina domin in tabbatar cewa komai lafiya kamar yadda Anty Nabila ta jaddada min. Bayan na kammala na fito, ina fitowa carab idanuwa na su sarƙafe cikin nashi. Sanye yake cikin wasu kayan bacci farare ƙal su waɗanda suka yi daidai da fatar jikinsa. Murmushi ya saka min sannan ya zo ya tsaya gabana. Cikin siyasa ya ce, "Kina buƙatar ki canza kaya ne?" Da sauri na girgiza kaina alamun a'a. Gyara kansa ya ce, "Shikenan, zo ki je ki kwanta, na san kin gaji. Kina buƙatar hutu ko?" Daga haka ya kama ni ya komar da ni kan gado tare da rage hasken ɗakin. Shi ma ya kwanta. Jin yadda na takure waje guda ga bugun zuciyata har yana ji. Ya raɗa min a kunne, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ki kwanta ki baccinki yanda ya kamata." Jin kalamansa ya sa na ɗan samu ƙwarin gwiwa kaɗan. Na baje domin in kwanta bacci na. Washe gari duk yanda ya lallaɓa ni tashi ƙin tashi ne banza da shi. Haka ya tafi masallaci, sai da ya tafi na je na samu na shiga wanka na ɗauro alwala. Na zo na shimfiɗa darduma. Na tada sallah. Ina nan a zaune kan sallah har kusan 6:30 sannan na miƙe. Zuwa ne domin in cire zanin gadon in gyara. Ina tsaye ina cikin kalle-kallen ina zan ga wani zanin gadon. Ya turo ɗakin ya shigo. Tsuru-tsuru ne ina zara ido tamkar wadda aka ce ta yi wa sarki ƙarya. Cikin takunsa na gwaraza ya zo gare ni, ya riƙo hannuna yana faɗin, "Barka da safiya matata." Banza ne masa kamar ban ji me yake cewa ba. A hankali ya kama kumatuna ya ɗago fuskata yana faɗin, "Kin tsaya baki amsa mini ba. Ki yi haƙuri akan abin da na yi miki." Kallon shi ne na ce, "Amma ka karya alƙawari." Cike da murmushi ya ce, "In dai kalar wannan alƙawarin ne bai yi, to na san kuwa zan ci gaba da karya shi. Ina son ki matata, Allah ya miki albarka." Dariya ce ta kwaso ƙwace mun jin yanda ya wani langaɓe kai da murya yana magana. Fasa neman zanin gadon ne na je na koma na kwanta. Shi ma bai ce komai ba ya dawo gefe na ya kwanta. Ko da na farka ban gan shi ba, ina duba agogo na ƙarfe 9 har da minti 10. Banɗaki na shiga na yi wanka. Akwatina na buɗe wanda su Afifa suka ajiye min. Wasu tsinannun kayan bacci ne na fara haɗuwa da su wanda ban san lokacin da na buga tsaki ba. Na ɗaga ina jujjuya su. Su kansu sun san cewa ko giyar wake na sha ba zan iya saka wannan ba in tsaya gaban Faruk. Na san kuma babu mai yi min wannan aikin idan ba Afifa ba. Nan na ga sallaya, hijab da kuma kayana na sawa na yau. Bayan na gama duk shafe-shafen da zan yi, na saka wani dakakken lace fari mai adon golden, sai mayafinsa golden da takalmi da jaka. Sai sarƙa da agogo da kuma abubuwan hannu. Take na fito amaryata, masha Allah, wanda duk wanda ya kalle ni sai ya sake marmarin kallo na. Jin ban ji motsinsa ba yasa na fito ina bin kowane part da kallo.
Ina kawowa falo na ci karo da shi ya sha wankan shaddarsa fara, wadda ta zauna daidai a jikinsa, ya yi kyau sosai. Har cikin raina na ji na ƙyasa. Rungume ni yana sakin murmushinsa mai ƙara masa kwarjini. Da Aiba ya ce, kin ga yadda kika yi kyau kuwa Bayi? Ina so zan je gurin kaka ne. Cike da mamaki ya ce, wace kaka kuma? Wace kaka muke da ita? No Bayi, ba yau ba. Ni je please zan je. To shikenan, bari a fara cin abinci ko? Wayarsa ya ciro ya ɗauke mu hoto mai kyau. Sai wani rirriƙe ni yake kamar wani zai ƙwace mishi ne. Bayan mun gama, a kan tebur muka je muka zauna, wanda a hankali nake bin kowane lungu da saƙo na falon da kallo. Komai ya yi kyau. Abinci na gani wanda ban san daga ina ba, shi da kanshi ya zuba. Wanda ni ban wani ci sosai ba, shi ma haka. Kawai dai tsabar gulma ce da iya yi irin nasa. Bayan mun kammala, da kaina na haɗa kayan na shiga wurga ido. Ina neman ina zan ga ƙofar kicin ɗin. Har da hannayensa kawai yana kallo na yana murmushi. Ba tare da ya yi magana ba. Da haka ne ta kirdado har na kai kicin ɗin, wanda girmansa ya kai girman ɗaki guda, komai an saka shi a jere cikin tsari. Ganin kayan jiya a ajiye, amma ba ganin kayan jiya an ajiye shi nan ba tare da an taɓa ba, yasa na samu wasu ƙananan robobi masu murfi na jujjuye su na haɗa, sannan na je gun sink ɗin wanke-wanke. Na wanke su tas. Me kike riƙe haka? Me kika riƙe haka? Kai tsaye na ce kaya na ɗaure, na ga har na jiya suna nan ba a wanke ba. Kallo na kawai yake yi tamkar mai neman wani abu a fuskata, sai kuma ya gyaɗa kansa ya ce ya yi kyau. Miƙewa ya ce za mu iya tafiya? Gyaɗa kaina ne na bi bayansa muka nufi mota. Tsarin gidan ya matuƙar burge ni sosai. Bayan mun fita daga gate ɗin, na ga wani gate ɗin shi ma yana facing ɗin gidan. Kuma design iri ɗaya. Wani irin faɗuwar gaba na ji lokaci guda, tuna cewa fa akwai Hanifa. Hannunsa maƙale cikin na har muka isa gidan. Sai da muka isa na gane cewa wannan shine gidansu a lokacin da muka zo shekarar da muka tafi UK. Muna shiga, Madina na zaune a kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun falon. Sanye take da hijab da kuma kanta a yatsanta. Har ƙasa na duka na gaishe ta, cikin tsantsan farin ciki ta amsa tare da shafa kaina. Ta ce, Bahiya, an tashi lafiya? Ya sabon wuri? Alhamdulillahi kaka. Masha Allah, Allah ya baku zaman lafiya da haƙuri, Allah kuma ya haɗa hankulanku, ya baku zuri'a ɗayyaba. Kaina na ɗora a kan ƙafarta ne lamo, ina jin ƙaunarta tana shiga cikin zuciyata. Tsaye a jikin ƙofa tare da haɗe hannayensa a kan ƙirjinsa yana kallon mu. Wani abu na masa yawo a cikin ƙirjinsa na farin ciki. Sallama abinci ta sa ne saurin ɗagowa na kalle sa. Sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci sky blue. Yana wani mutsuka ido da alama daga bacci ya taso. Hawaye ne na ji sun ziraro min lokaci ɗaya, jikina ya hau rawa. Na miƙe a hankali na je na rungume shi gam tare da fashewa da kuka. Ba wanda ya ce mun ufa har na gama, don kaina na janye tare da ƙura masa a ido. Kai ɗin aban ɗina ne. Ka girma masha Allah, amma kamanninka ba su canja ba. Kallo na ya da kyau sannan ya ce, good morning aunty. Zan iya sanin ko ke wace ce? Gyaɗa kaina ne na ce ni ma mominka ce. Mominka ce, na san kana da wata momi amma ni ma momi ce. Amma za ka iya kira na da Ummi idan kana so. Ummi, na ce mishi eh. Juyawa ya kalli babansa ya ce barka da safiya Abu. Yawwa, barka da Abban, ya kake? Lafiya lau. Barka da safiya kaka. Barka da fatan ka tashi lafiya. Daga haka na ji hannunsa muka wuce kicin. Turus na yi ganin Anti Nafisa, da sauri na je na rungume ta cike da farin ciki. Na ce Anti Nafisa, na yi missing ɗinki. Ita ma cike da jin daɗin ganina ta ce ni ma haka Bahiya, ya bayan rabuwa? Alhamdulillahi. Ina tare da ɗana, zan nema masa abin da zai ci da kaina. Nan muka zauna tare da shi, na haɗa mishi tea da noodles. Muka koma falo, da kaina na dinga bashi abinci a baki.
Har ya gama ina masa hira. Ɗakinsa na ce ya nuna mun. Bayan mun je na yi masa wanka na shirya shi cikin wasu jeans, riga da wando. Komai namu yana dawo min daki-daki lokacin da muna UK. Tunda muka fito Faruk yake kallo na, ya kasa ɗauke idonsa a kaina. Madina ma haka. Ban san me suke tattaunawa ba, shiru kawai na ga sun yi, sai kallo na suke yi. Bayan na zauna ne na ɗora shi akan jikina ina tambayar sa akan karatu, yana bani amsa. Bai ɗagowa ne na kallon sa. Ya ce ya kamata mu tafi gida yanzu. Suna hira suna jiran mu. Gyara kaina ne tare da miƙa Madina ledar turaren da na kawo mata. Na ce gashi ki ji ƙamshi na. Ki ji ƙamshi na in tsaya a tunaninki, ni na tafi sai an jima. Murmushi suka yi dukkanin, sannan ta ce to ina matuƙar godiya. Amma anya wannan kyautar ta kai ciki kuwa? Kishiya ta yi wa uwar gida kyauta, abin akwai alamar tambaya. Dariya suka yi yayin da kawai na murmusa, ni kuma na kama hannun Aban muka tafi. Ina shiga na ga ko ina ya ɗauki hasken decoration mai matuƙar kyau. Ya ƙayatu ya ƙayatu har sai da na kasa ɓoye mamaki na. Na kalle sa na ce wannan na me? Kai tsaye ce ki tambayi ƙawarki. Muna shiga Afifa suka dinga ihu suna min shakiyanci kala-kala. Banza ne musu ganin abun akwai cin zarafi a ciki. Bayan na shiga na ajiye mayafina na fito na tambaya Afifa na ce Afifa wancan na me wai a waje? Walima za a yi da ƙarfe 5 na yamma. Daga haka Nuwaira ta matso tana yaba gidan, wai gida ya yi kyau. Hararta ne yana faɗin dama halinki kenan ai, ni rufe mun baki. Ɗaukan abante tana faɗin oyoyo yau gani ga ɗan ɗana ko? Gyara kansa kawai yayi, shi dai bai san ta ba. Mu ma ɗin ba sanin me ba, kawai kallon mu yake. To ya kake, ya karatu? Komai lafiya, ni ki sauke ni zan je wurin ummi na. Cikin jin daɗi na riƙo shi ina murmushi na ce ita ma ɗin mamanka ce, ka ji ko Aban? Gyara kansa ya alamun yaji. Matsowa Afifa ta yi tana raɗa mu a kunne na. Wai ina wannan figalalliyar matan mijin taki ne? Ban sani ba wallahi Afifa, wanda labarin ta. Wajen ƙarfe 1 Anti Nafisa ta zo ta kawo abinci. Bayan ta shigo ta fara neman matar gidan. Wai ko da ta zo da safe bata samu ta gaishe ta ba. Boss ɗinsu ya ce bacci take. Kai tsaye na da ta nuna mata ni ta ce mata ai ni ce matar gidan. Cikin tsantsan mamaki ta faɗi ƙasa tana gaishe ni tare da bani haƙuri akan wai ɗazu ta kira ni da sunana. Cikin rashin sani ne, dan Allah in yafe mata. Ni kan haƙuriya ma ta bani, da sauri na ɗauko ta tare da nuna su Fauza su, sannan na ba su umarnin su ɗauki abincin su kai ciki. Muna nan sai ga su Anti Nabila ita da Anti Rasiyatu da su Malama da Gwaggo Binta. Cikin jin daɗi na tarbe su muka zauna muna ta zuba hira abinmu. Sai da muka idar da sallar la'asar ne sannan Anti Rasiya ta shirya ni zuwa filin walima. Muna hanyar fitowa take tambaya ta ina Hanifa. Na ce mata ni ma ban sani ba. Cikin damuwa ta ce mun da ta shigo ta biyo ta gidan da take tsammanin nata ne, amma mai gadin ya ce mata ba kowa. Ta kuma kira lambobinta duk bata same ta ba, ta rasa dalili. Walima aka gudanar ta cin abinci inda ya zama kowa da kansa zai ɗiba wa kansa sai yourself, wanda mutane da yawa suka hallara. Wasu daga gefen mu, wasu kuma daga gefen su. Har matar Mahid Husna ta zo ita da yaranta, wanda na ji daɗin zuwanta sosai domin mace ce kamila mai mutunci da karamci. Ga iya mu'amala. Wasu tun 6 suka koma zuwa gidajensu suna yara da Afifa ko sai bayan magariba. Sai roƙarsu nake akan su dawo gobe, suna cewa ba za su dawo ba. Har da guntun hawaye na bayan na rako su bakin mota. Ina nan tare da Abba muka yi sallar isha'i a ɗakina, na ɗauko wayata ina nuna masa hotunan mu a lokacin da yake ƙarami. Sai ce min yake shi bai ga mom ɗin shi ba. Na ce mishi tana nan ita ma suna can a wayarta. Muna nan sai gashi yayi sallama ya shigo da gudu, Abban ya je ya rungume shi. Yana faɗin Abu zan je wajen momi. Ina so in gaya mata na yi wata sabuwar momin. Shikenan zaka je amma sai gobe da safe. Kana son ka ci wani abu ne? Girgiza kansa ya ce no Abu, ni na ƙoshi.
Zan koma wajen kaka gobe Uncle Hafiz zai zo, na san yau ya zo bana nan. Tasowa ne na kama hannunsa ina murmushi na ce ka zauna abinka ka ji abin ɗina. Da kaina zan kira kaka ta faɗa wa Uncle Hafiz cewa ya zo nan gidan gobe. To shikenan, yanzu lokacin bacci yayi. Sai da safe. Baki kawai na saki ina kallon sa, kai tsaye ya ɗauke sa suka bar ɗakin. Aban yana ɗaga min hannu. Miƙewa ne na je na wanka na fito har na gama shirya a cikin wata doguwar abaya mai kala onion color. Ina cikin gyara gadon da muka ɓata ni da Aban sai gashi ya shigo. Kallo ɗaya ne masa na kau da kaina gefe. Domin bana son ya ja wata hira mai tsayi. Ganinsa cikin wasu kayan bacci masu guntun hannu. Ganin ya nufo ne yasa da sauri na miƙa masa waya ina faɗin, "Number kaka please." Haɗawa ya da wayar da hannun na ya riƙe tare da janyo ni ya ce babu. Wayarta ta ɓata, sai an yi mata welcome back tukunna za ta dawo amfani. Cikin yarda da maganarsa na gyaɗa kaina tare da juya fuska ta gefe na ce za ka ci abinci? Ke fa? Ni na ƙoshi. Ni ma to na ƙoshi. Sai yanzu na ɗago na kalle shi na ce please, na san baka ci abinci ba. Mu mun ci tare da Nuhaira ne shi yasa. Ok, to me za ki bani? Abinci mana, gashi can. To abincin da nake son ci ne ko kuwa wanda bana so ne? Ke ni na ma ƙoshi, ƙyale ni da cin abincin amarya, ban sani ba ko bai.